Wannan ba bidiyon inda ake yaƙi ba ne. Wannan makaranta ce a Daitu, ƙaramar hukumar Giwa, jihar Kaduna. Babu rufi, babu ruwa, babu bayan gida. Bayan gidan ya lalace sai da wata malama ta ji ciwo da ya rubza da ita. Ɗalibai na karatu a inda gini zai iya binne su da ransu. Amma abin da ya fi lalacewa fiye da waɗannan gine-ginen shine shiru da al'umma suka yi. Bana Kaduna kuma bana Giwa, amma tare da ku na gani kuma mun motsa. Na ɗaga murya ne ba don zagi ba, amma domin neman adalci. Mutane sun ji, gwamnati ta tashi, gwamna Uba Sani ya ɗauki mataki. Yanzu wannan ita ce makarantar Daitu, ta samu mutunci, ta samu tsafta, ta samu girmamawa, kuma ta samu ƙarfin jama'a. Wannan ƙarfin nake so mu yi amfani da shi da ni da ku. Mu kira ga kowane gwamna ba kawai gyara makaranta ɗaya ko biyu don a yabe shi ba. A gyara kuma a zamanantar da dukkan makarantun gwamnati na Najeriya, saboda su ne makarantun 'ya'yan talakawa, kuma idan babu talakawan nan, babu ƙasa, babu shugabanni, babu ƙuri'u, kuma babu ci gaba. Idan jama'a suka yi magana, masu iko suna sauraro, kuma idan muka tashi, to sauyi yana nan tafe. Wannan ba sihiri ba ne, murya ce. Wannan hangen nesa ne, wannan juyin juya hali ne. Dole ne mutum ya kasance a gari kafin ya kawo sauyi? A'a, gaskiya tana da ƙafa. Za ta isa duk inda ake buƙata. Ɗan Bello ya ce lokacin shiru ya ƙare, lokacin sauyi ya zo. Kuma wannan sauyin ba muna yin shi ba ne domin neman suna ko takara ko wani matsayi. Muna neman shi ne saboda 'ya'yanmu da jikokinmu. Yanzu muka fara, kuma ko za mu kwashe duka rayuwarmu muna yi, abin da za mu yi kenan har mu tsufa. Ƙarfin jama'a, sabon duniya. Tulumbu fa yanzu sau da dama sai an riƙe shi don kar ya faɗi. Sai tuna min da shugaban Amurka wanda tsufa da gazawar lafiya ya sa aka hana shi takara. To kalli wannan.
Different from Blue, Blue, Bulaba.
Eligible for what I've been able to do with the COVID, excuse me, with dealing with everything we have to do with.
Babu wanda yake gane me yake cewa. Abin da ya tabbata a nan shine mutanen da ke kewaye da su suke tafiyar da gwamnati, kuma su kawai hotuna ne. Saboda haka idan har 'yan Najeriya ana son sauyi, to a san da sanin cewa ba fa da shi kaɗai ake takara ba. Da wasu mutane ne waɗanda suke gefensa kamar kaskoki waɗanda sai zuƙe arzikin ƙasa suke yi, ba sa tausayin kowa, abu abin da kuma yake gabansu illa riƙe mulki da azurta kansu. Addu'a kaɗai da zagin junanmu ba zai cece mu daga cikin wannan bala'i ba. Dole sai mun haɗa kai, mun san su waye masoyanmu kuma mun san su waye maƙiyanmu. Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira.